Assalamu alaikum. A yau zan bayyana muku cikakken sirrin amfani da MACD, Stochastic da 200 EMA don samun mafi kyawun ciniki a cikin trading ɗinku. Wannan strategy zai taimaka maka wajen gane strong trend a kasuwa, sanin entry point masu kyau, rage false signal da gujewa matsalolin ciniki. Idan kana son ka inganta cinikinka, wannan bidiyon naka ne. Section 1: Fahimtar indicators ɗin da za mu yi amfani da su. Kafin mu shiga yadda strategy ɗin yake aiki, bari mu fahimci kowane indicator da muke amfani da shi. Na ɗaya, MACD. MACD yana taimaka mana wajen gano ƙarfin trend da momentum a kasuwa. Idan MACD line ya wuce signal line sama, kasuwa tana cikin bullish momentum. Idan MACD line ya wuce signal line a ƙasa, kasuwa tana cikin bearish momentum. Sai indicator na biyu, stochastic oscillator. Wannan yana nuna mana overbought da oversold zones, wanda zai taimaka mana mu fahimci lokacin da kasuwa za ta juya. Idan layin stochastic oscillator ya haura 80, kasuwa ta shiga overbought, ana iya samun saukar farashi. Idan stochastic line ya wuce ƙasa da 20, kasuwa ta shiga oversold, ana iya samun tashin farashi. Sai indicator na uku, 250 EMA, exponential moving average. Wannan yana nuna babban trend na kasuwa. Idan farashi yana sama da 250 EMA, muna cikin uptrend. Idan farashi yana ƙasa da 200 EMA, muna cikin downtrend. Section 2: Yadda strategy ɗin yake aiki. Yanzu bari mu shiga matakan amfani da wannan strategy don shiga da fita a cikin kasuwa. Dokokin siya, wato buy. Na farko, farashin ya zama yana sama da 250 EMA. Wannan yana tabbatar mana da muna cikin bullish trend, wato uptrend. Doka ta biyu, MACD line ya haye signal line a sama. Wannan yana nuna bullish momentum. Sai na uku, stochastic oscillator ya sauka ƙasa da 20 kuma ya fara tashi sama. Wannan yana nuna cewa kasuwa tana cikin oversold zone kuma zai iya reversing. Da zaran waɗannan sharuɗan sun cika, za ka iya shiga buy trade.
Here I come. Oh, here I come.
Rules for sell downtrend. Na ɗaya, farashin ya zama ƙasa da 250 EMA. Wannan yana tabbatar mana da bearish trend. Na biyu, MACD line ya sauka ƙasa da signal line. Wannan yana nuna bearish momentum. Na uku, stochastic oscillator ya haura 80 kuma su yi crossing ya fara sauka ƙasa. Wannan yana nuna cewa kasuwa tana cikin overbought zone kuma zai fara sauka. Da zarar duk waɗannan sharuɗan sun cika, za ka iya shiga sell trade. Section 3: Yadda ake gujewa false signals. Kamar yadda kowa ya sani, babu wata strategy da take aiki 100% perfect. Don haka yana da kyau mu gujewa false signal. Na ɗaya, kada ka yi trade idan kasuwa ba ta da volatility. Na biyu, ka tabbatar da cewa dukkan conditions sun cika kafin ka shiga kasuwa. Sai na uku, kada ka yi trade idan news suna shirin fita kamar NFP, CPI da FOMC. Na huɗu, ka guje wa ciniki a consolidation zones inda kasuwa take yin sideway movement. Section 4: Risk Management and Best Time Frames. Idan har kana son ciniki mai nasara, risk management yana da matuƙar mahimmanci. Best time frame mafi kyau 1 minute, 5 minute, 15 minute idan za ka yi amfani da Quotex, domin suna da fixed time trading. Mafi kyawu 30 minutes, 1 hour, 4 hour don forex trading MetaTrader. Risk management: yi amfani da 2% na account balance ɗinka a kowane ciniki. Kada ka yi revenge trading idan ka yi hasara. Kar ka manta ka saita stop loss da take profit. Idan kana amfani da Quotex, congratulations, domicin Quotex sun kawo set limit inda zaka je ka tsara adadin abin da kake so ka yi trading da shi a rana. Misali, idan ka wuce $100 a hasara, kasuwa automatically kada Quotex ta barka ka yi trading. Idan kuma ka samu riban $100, kada ta barka ka yi trading, sabida gujewar revenge trading, domicin kada ka rasa kuɗinka. Kai, mu tafa wa Quotex. A bidiyon da ya gabata, mun yi magana akan waɗannan abubuwan, yadda za ka ɗaura moving average indicator. Da farko, ka gangaro wurin sashin indicator kamar yadda kuke gani. Da zaran ka zo wurin, sai ka taɓa kanshi. Da zaran ka taɓa kanshi, zai kawo ka jerin indicators. Kamar yadda kuke gani, ga jerin indicators na biyu, wato trend indicators. Ga layin oscillators. A halin yanzu za mu zaɓi moving average ne, sabida shi ne za mu gwada yadda ake ɗaura shi. So da farko za mu selecting ɗin shi kamar yadda kuke gani. Abu na gaba da za mu yi, za mu ƙara wannan period ɗin, za mu ƙara shi to 200, daga 10 zuwa 200. Za mu iya amfani da wannan wurin ko kuma za mu iya ragewa in muna so. Amma a halin yanzu za mu yi amfani da shortcut way. Kamar yadda kuke gani, kawai za mu zo mu ne mu goge wancan, sannan kuma sai mu rubuta numbers ɗin da muke da buƙata. Directly zai sa mana ba tare da ɓata wani lokaci ba. So kamar yadda kuke gani, mun saka. Sai kuma shi moving average ɗin, da akwai EMA moving average, da akwai SMA moving average. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu za mu bar shi a SMA moving average, wato simple moving average. So sabida haka za mu ƙara mishi girma, wato kaurinsa kenan, sabida shi ne kusan jagaban wannan strategy. Wannan shine yadda ake ɗaura stochastic oscillator a kan chart ɗinka na Quotex broker. So kamar yadda kuke gani, da farko za ku zo daidai wurin icon ɗin indicators. Da zaran ka taɓa, zai kawo ka wurin indicators. Kamar yadda kuke gani, ga jerin layukan trend indicators, sannan ga jerin layukan oscillator indicators. So kamar yadda kuke gani, dama na ce stochastic oscillator. So sabida haka gashi nan a daidai wannan lokacin stochastic oscillator. Sabida haka za mu zaɓe shi. Yadda ake ɗaura MACD indicator. Wannan shine yadda ake ɗaura MACD indicator. So da farko za mu zo daidai wurin indication section, wato daidai icon ɗin indicators. Da zarar mun zo wannan icon ɗin, za mu danna shi. Da zaran ka danna shi, za ku kalla da farko muna da trend indicators, na biyu muna da oscillators indicators. So shi MACD yana cikin oscillators ne. To sabida haka a halin yanzu za mu zaɓi MACD. Kamar yadda kuke gani, wannan shine MACD indicator. A bidiyonmu na gaba za mu shiga session 6. A cikin session 6 ne za mu yi live trade, inda muke amfani da wannan strategy. Za mu fara duba kasuwa, sannan za mu aiwatar da wannan abin da muka koyar a cikin tsanaki. Ku shiga cikin Telegram channel ɗinmu don samun free signal da cikakken koyarwa, kuma ku yi rijista da Quotex da link ɗin da ke description don samun VIP mentorship.